Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke fata ku muni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa wani ɗan takara mai sassaucin ra'ayi Abdul El-Sayed ya lashe zaɓen fidda gwani na takarar kujerar sanata daga jihar Michigan a jam'iyyar Democrats. Iran ta ce ana dab da karkare wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasar da Oman kan sabuwar hanyar da za a fitar na bi ta mashigar Hormuz. A Najeriya, jami'ai a jihar Kwara sun ce an sako gwamman mutanen da aka sace a harin da aka kai wasu ƙauyukan jihar bayan shafe watanni a hannun 'yan bindiga.
A yau muna farin ciki ga Allah, an karɓo mutane 163, sojojin da suka je suka karɓo su dai. Saboda haka za mu yi ma sojoji godiya, DSS da sauran jami'an tsaro wayanda sun tashi tsaye tun da abun ya faru har yau.
Har ila yau a Najeriya, rahotanni daga jihar Filato na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sa kai uku 'yan gida ɗaya lokacin da suke bakin aiki.
A daren jiya ne irin ƙarfe 9 na zuwa 10 na dare aka shigo musu da hari, aka kashe mutum uku. Matasa ne wanda manoma ne, suna cikin vigilante, suna duban gari a wajen gidansu ne kawai sai aka kashe su. Matasa suna cikin ɓacin rai sosai.
To akwai kuma labaran wasanni a cikin shirin, amma duk sai bayan Muktari Adamu Bawa ya karanto labaran duniya.
Shugaba Zelensky ya ce makaman kare sararin samaniya kashi ɗaya a cikin uku kawai Ukraine take samu yanzu idan an kwatanta da abin da ƙasashen waje suka bata a bara. Yana jawabi ne bayan hare-haren Rasha da suka yi sanadin kashe aƙalla mutum 21 a faɗin ƙasar cikin daren jiya, musamman ma a birnin Kyiv. Zelensky da ya roƙi ƙasashe abokan ƙawancen Ukraine su samarwa ƙasarsa makaman ceton rayuka, musamman waɗanda ke iya tarbi makami masu linzami na Rasha.
The wave of missiles hit shortly after midnight.
Wakilin BBC ya ce hare-haren makamai masu linzami sun auka wa birnin cikin tsakar dare, inda aka riƙa ganin walƙiya a sararin samaniya kafin kuma gobara ta tashi a unguwannin wajoji. A lokaci guda, shugaban lardin Donetsk a gabashin Ukraine ya umarci ɗaruruwan iyalai da ƙananan yara su fita daga cikin wannan muhimmin birnin. A wani zaɓe da ake gani yana da tasiri mai yawa ga alƙiblar jam'iyyar Democrat ta Amurka a gaba, wani mai sassaucin ra'ayi ya kayar da wata mai neman takara da ake kallo a matsayin mai ra'ayin tsaka-tsaki a wani zaɓen fitar da gwani na ɗan majalisar dattijai daga jihar Michigan. Mutumin da ya nasara, Abdul El Sayed, ya yi yaƙin neman zaɓe ne akan inganta kula da lafiya da tattalin arziki da kuma kawo ƙarshen ba da taimakon harkokin soja ba tare da sharaɗi ba ga Isra'ila. Da ɗan ƙanƙanin rinjaye ya kayar da Haley Stevens mai ra'ayin tsaka-tsaki da shugabannin jam'iyyar Democrat ke marawa baya. A riƙa kallon takarar a matsayin wata fafatawa tsakanin abin da ake kira ɓangaren masu ra'ayin sauyi da kuma masu ra'ayin tsaka-tsaki a jam'iyyar da tasiri a zaɓen rabin zango na watan Nuwamba da magaba.
His supporters in Michigan and across the U.S. are hoping that a general
Wakilin BBC ya ce magoya bayansa a Michigan da ma Amurka na fata nasararsa a zaɓen ƙasar mai zuwa za ta nuna cewa mai ra'ayin sauyi ma zai iya cin zaɓe. Tuni dai 'yan jam'iyyar Republican suka ƙara zafafa sukar da suke yi masa. Har ma shugaba Trump ya bayyana shi da ɗan communist wanda ya tsani Yahudawa da Isra'ila. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce ana ƙoƙarin ƙarƙare wata sanarwa haɗin gwiwa tsakanin Iran da Oman akan wata sabuwar hanyar da za a fitar domin ratsawa ta mashiga Hormuz. Matuƙar dai, kamar yadda ya bayyana, masu kiɗan wasu 'yan kiɗan kanajiyo ba su yi katsalandan ba. Shugaba Trump da wasu manyan jami'an Amurka sun yi bayani game da yiwuwar cimma wata yarjejeniya wadda za a amince da ita akan wannan muhimmiyar hanyar teku. Sai dai Ismail Baghaei ya sake nanata cewa yarjejeniya tsakanin Iran da Oman a karan kanta ba za ta iya samar da tabbacin tsaro a mashigar ba.
Babu kuma fayyataccen bayani ko Amurka za ta amince duk yarjejeniyar da aka cimma idan ta baiwa hukumomin birnin Tehran iko da mashigar. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a jihar Kwaran Najeriya sun ce an sako gwamman mutanen da aka sace a wani mummunan hari wanda aka kai wa wasu ƙauyuka guda biyu bayan sun shafe wata 6 a hannun masu garkuwa. Hukumomi sun ce masu iƙirarin jihadi ne suka sace mutanen su fiye da 30 a watan Fabrairu, yayin da wasu ke cewa adadin mutanen ya zarce 100. Babu masaniya ƙarara akan ko an biya kuɗin fansa ko a'a. Harin wanda aka kashe aƙalla mutum 75 a ƙauyukan Woro da Nuku ya yi matuƙar gigita Najeriya. Hukumomi sun ce 'yan tada ƙayar baya na ta ƙoƙarin tursasawa mazauna yankin a kan sai sun karɓi tsatsauran fahimtar su ta addinin Musulunci. Shugaban FIFA Gianni Infantino na gudanar da tattaunawa a kan ƙurar da ta tirniƙe yayin da yake fatan haɓaka matsayinsa bayan shirinsa na sayar da hannun jari a gasar cin kofin duniya da sauran gasanni ya rushe. An fahimci cewa taron na gudana ne a ofishin FIFA na nahiyar Afirka a kusa da birnin Rabat na Morocco. An yi imani babban sakataren FIFA Mattias Grafström, wanda aka kwarmata saƙon imel ɗin da ya rubuta wa ma'aikatan hukumar yana suka shirin a ranar Talata, shi ma yana cikin masu halartar tattaunawar. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Muktar Adam Bawa da ya karanta mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakil kuka ji a farkon shirin, wani masassaucin ra'ayi Abdul El Sayed ya kayar da abokiyar takararsa Haley Stevens da ake kallo mai ra'ayin tsaka-tsaki ce a wani zaɓen fitar da gwani na ɗan majalisar dattijai daga jihar Michigan a jam'iyyar Democrats. Mutumin da ya nasara, wanda tsohon ma'aikacin lafiya ne, ya yaƙin neman zaɓe ne akan inganta kula da lafiya, tattalin arziki da kuma kawo ƙarshen ba da taimakon harkokin soji ba tare da sharaɗi ba ga Isra'ila. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
An jiwa Abdul El Sayed, ɗan siyasa mai sassaucin ra'ayi kuma sabon shiga, na ambato kalaman fitaccen ɗan wasan damben nan marigayi Muhammad Ali a lokacin da ya nasara akan abokin damben shi Sonny Liston a shekara ta 1964, inda ya ce, "Mun jijjiga duniya." A yanzu dai El Sayed zai fafata ne da Mike Rogers na jam'iyyar Republican a zaɓen tsakiyar wa'adi da za a yi a watan Nuwamba, kuma Rogers ɗin ɗan gane kashenin Mr. Trump ne. Idan har ya nasara a zaɓen, El Sayed zai kasance musulmi na farko ɗan majalisar wakilan Amurka. Nasarar El Sayed dai a zaɓen fidda gwani a majalisar wakilan jihar Michigan ta zo da ban mamaki, kuma 'yan siyasa da dama sun ji a jikinsu. Alamu dai sun nuna cewa cikin shekara guda 'yan Republican na fuskantar babban ƙalubale a zaɓe. Masu zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat kuwa sun yi galaba a wurare da dama, wanda hakan alamun lamura ka iya ɗaukar sabon salo a zaɓen watan Nuwamba, wanda zai yanke hukunci kan ikon mamaye kujerun majalisar ƙasar. Tambayar da ita ce ko wannan kunna wutar da El Sayed ya yi a jam'iyyar da kuma amfani da fushinsu zai yi aiki ga masu jefa ƙuri'a a zaɓen na gama gari, kuma ko ɗan jam'iyyar Democrat mai ra'ayin sassauci zai iya yin nasara a jihar da ke saurin sauyawa. El Sayed dai ɗa ne ga 'yanci rani da suka fito daga ƙasar Masar, inda yake samun goyon bayan 'yan siyasa kamar Sanata Bernie Sanders da Elizabeth Warren da 'yar majalisa Alexandria Ocasio-Cortez, yayin da ita kuma Miss Steven shugabannin jam'iyyar Democrat a Washington ke mara mata baya. A yayin muhawarar 'yan takara, El Sayed ya nuna ƙwarewa, kuma da alama 'yan Democrat sun yi na'am da salon siyasar shi, ciki har da aniyarsa kan sauyin inshorar lafiya da rangwamen kuɗin sayan magani da ƙarin haraji ga attajirai da gangamin sauyin fannin kuɗaɗen ƙasar.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi. To daga batun siyasa Amurka sai kuma na tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga suka sako mutanen garin Woro na yankin karamar hukumar Kayama ta jihar Kwara, waɗanda aka sace a wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar a ranar 3 ga watan Fabrairun da ya gabata. Mutum 163 ne da 'yan bindigar suka sako, waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara har ma da wasu jarirai biyu da aka haifa bayan 'yan bindiga sun sace iyayensu suna ɗauke da cikinsu. Honorable Abubakar Abdullahi Ɗanladi shine shugaban karamar hukumar ta Kayama, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
A yau muna farin ciki ga Allah.
Wanda ke kome wanda ke tare da kowa. A yau dai an sake muna mutanen nan da aka ɗauka a garin Woro a ƙaramin hukumar Kaiama Local Government.
To su nawa ne aka karɓo?
An karɓo mutane 163 da ake cewa 176 ne, mutanen Woro 163 ne aka sauko.
Wato saɓanin 176 da ake cewa.
'Yan bindigar ne suka kawo wannan figo ɗin da aka ce 176 adadin 163 waɗanda aka sako su yau.
To ya aka aka samu suka kuɓuta?
To, ne dai da safin nan gwamna ina Malam Abraman Abrazak ya mun message ya ce a mutanen Worofa shi ya ji labari an sako su, amma za a kawo su a garin Wawa nan wajen Sakanji a Borgu Local Government yau. To Allah da ikonsa kuma ba yi awa 3 4 ba sojojin da suka je suka karɓo su dai. Saboda haka za mu yi ma sojoji godiya, GSS da sauran jami'an tsaro wayanda sun tashi tsaye tun da abun ya faru har yau da aka samu dama sako wayannan mutane a yau.
Wani zai so ya sanya aka yi aka karɓo su daga hannun 'yan bindigan.
Abu ne na manya, wannan dai gaskiya fi sabili layi ba zan iya faɗa ba, ni dai na san dai an sako mun mutane na.
Wani zai tunanin sai da aka biya kuɗi kana aka sako su.
A to wannan dai ba zan iya faɗa ba tun da ban san ta ya aka yi aka sako su ba, ni dai na san dai an sake muna mutanen mu.
A wane yanayi aka karɓo su?
Eh to tun da ba riga an gan likita ba, ka gan wannan ba za a iya tantance ba sai mun kai shi Ilori gobe, sai a kai su gaban likitoci a duba lafiyarsu.
A lokacin da aka sace su akwai mata masu juna biyu, wane hali su waɗannan mata suke ciki?
Mata biyu ne suke da juna biyu, kuma matan nan sun haihu a can a hannunsu. Ina gani yaran suna daga cikin wayanda suka cika 163.
To a halin yanzu su waɗannan mutane da aka karɓo daga hannun 'yan bindiga suna ina?
A yanzu dai suna Wawa a cantonment na sojoji a local government na Borgu a Niger, kasan Niger. Na shirya motoci coaster bus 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 guda huɗu za a je gobe a je a kawo su Ilori. In an kawo su Ilori sai mu kai su gaban likitoci a duduba lafiyarsu. Bayan an duduba lafiyarsu daga nan sai a haɗa su da iyalansu.
Honorable Abubakar Abdullahi Ɗanladi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kaiama a jihar Kwara. To har yanzu dai a kan batun tsaro a Najeriya, a jihar Filato da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, rahotanni na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sa kai uku 'yan gida ɗaya a lokacin da suke bakin aiki. Lamarin ya faru ne a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a cikin al'ummar Tarai a ƙauyen Jol da ke cikin ƙaramar hukumar Riyom a jihar ta Filato. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan lamari ya faru ne a ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na dare a lokacin da 'yan bindiga suka shigo garin tare da buɗe wuta kan wasu mutane da ke zaune a bakin ƙofar gida. A cewa wani mazaunin garin, mutane guda uku da aka kashe, da mai shekaru 51 da mai shekara 37 da kuma mai shekara 35, dukkan su 'yan gida ɗaya ne. Zake Kefos shine shugaban ƙungiyar matasa na Riyom a jihar ta Plateau.
A daren jiya ne irin ƙarfe 9 na zuwa 10 na dare aka shigo musu da hari aka kashe mutum uku. Matasa ne wanda manoma ne. Wasu su suna cikin vigilante suna duban gari a wajen gidansu ne kawai sai aka kashe su.
Su ne ake ga sun yi wannan aiki?
Akwai wayanda sun tsira sun ba mu furcin bakinsu da cewa sun gani wanda suke suna nan kusa so kilomita 3 ko 4. Hanyar da suka bi suka kawo hari haka sun sake bi sun koma ana kallon wutansu har da suka shiga gidajensu.
Kamar zuwa yanzu an kama wasu daga cikin wanda suka yi wannan aiki?
Ba wanda aka kama.
Bayan faruwar wannan lamari ya ci gaba da cewa.
A matsayin shugaba na matasa in kwantar ma matasa da hankali, roke su su ɗauki haƙuri domin kada a ce yayi abin da ko a ɗauka doka a hannu. Domin matasa suna cikin bacin rai sosai da mun yi magana suka ce ya ɗauki.
Tsawon shekaru 25 zuwa 26 har wa yau sun bar wa gwamnati, sun bar wa jami'an tsaro da cewa su yi abin da ya kamata. A shekaran jiya a kusa da wannan anguwan an kashe wani wanda aka kashe shi, bison shi ma ba mu riga mun yi biso ba. Muna juyayin wancan, sai ga wannan kuma daren jiya.
Ku daga naku ɓangare shugabanni, wani ƙoƙari kuke danganciya an kawo da zaman lafiya wannan lamari ya bar afkuwa?
Shugabanmu na karamar hukuma ya yi ƙoƙari ya kira dukkan mutanen shugabanni a Riyom, su ardo, sarakuna da kuma shugabannin jami'an tsaro daga police zuwa sojoji, Road safety da duk sauransu. Mun yi zama, ya yi roko domin a gan yadda za a yi a zauna lafiya. Ya yi roko a faɗi menene damuwa. Kowa yana cewa za a zauna lafiya.
To sai dai duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren jami'an tsaro a jihar ta Plateau kan wannan lamari a lokacin da nake kammala wannan rahoto, ban ji daga gare su ba. Lamarin tashe-tashen